Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi wa ba'du. Shi babban limamin wannan masallaci, executive secretary na wannan cibiya, na'ibin liman, abokin tahowa na kuma ɗan uwana Sheikh Mujahid, sauran iyaye na da na gani a masallaci wadda an daɗe ba a sadu ba. Duk da masallaci ne na manyan mutane, ka san aka ce Maitama, to ba kowa ne yake da yancin shigowa ba sai da tasrih. Ina yi mana sallama gaba ɗaya da iyayena mata can baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma ɗaukaka, ina cike da farin ciki ƙwarai ƙwarai da samun daman kasancewan na yi bayani akan wannan maudu'i wadda ban cance shi ba, domin matsayi ne babba na kuma karatu mai girma, abin da ya shafi shugabanci. To ina godiya ga dukkan 'yan da suka yi sanadiyan bani wannan damar, kuma ina addu'a Allah ta'ala ya tara mu cikin aljanna baki ɗaya. Ina sake wato ainihin taya 'yan uwa da suka yi wannan gagarumin aiki, wannan masallaci, ina taya su murna, da wadda suka ba da dukiya, da wadda suka ba da shawara, da wadda suka aiwatar, da wadda suke rayarwa da wannan masallaci. Ina yin addu'a Allah ta'ala ya musu sakanya da aljanna. Duk wanda ya shigo nan wajen, ko da bayan shekara ne, ya san an himmatu wajen tsabtace wannan masallaci da kula da shi. Kuma cikin raunin da muke da shi shine sai mu yi gagarumin aiki amma mu kasa tsare aikin. Sai mu yi masallaci, sai mu kasa wato ainihin tsare darajarsa da mutuncinsa wajen wato tsafta. To ni dai in an ce na ba da daraja, to ina jin a masallatai na Abuja da na sani, ko da ke ga mutanen Annur a kusa, ina ganin wannan masallaci ya cancanci daraja na farko saboda irin yadda aka karamta shi da tsafta. Allah ya sa mu ma mu yi koyi. A maudu'in da aka ce na yi bayani a kai shine shugabanci da kuma rawan da shugabanni ke takawa wajen gyaran al'umma. Duk da wannan lafazin liman ne ya faɗa, ba ni ba, ya ce rawa. Ban san shugabanni suna rawa ba, amma dai tunda ya faɗi, ni ma sai na maimaita. Amma a wadda aka rubuta min ba a sa rawa ba, aka ce matakan da shugabanni ke takawa wajen gyara al'umma. To amma dai su yi rawan, in ma rawan sun yi shi mai kyau, aka ga dole a yaba. Idan kuma sun yi shi ba daidai ba, kaga Allah ta'ala zai tambaye su. Maudu'i ne mai muhimmanci ƙwarai, musamman mu a nan ƙasar Najeriya a yau, domin Allah ta'ala ya mana komai, komai da ake wa ɗan adam Allah ya mana shi, da yawan jama'a, da yawan ƙasa, da ƙwaƙwalwa, da san addini, da imani, da ‘yan uwantaka, duka Allah ya mana shi. Amma kash, muna da matsala wajen jagoranci. Kuma don da ya ce ma ba haka ba ne, to ƙarya yake yi. Muna da matsala. Wannan ba ana nufin ana tuhuman shugabanni ba ne, domin duk abin da ya shafe su ya shafe mu. Ai su shugabannin ba daga Ghana aka kawo su ba ko Kamaru, a 'yan Najeriya ne su ma, mu ma 'yan Najeriya ne. Saka matsalar tamu ce ga baki ɗaya. A zan fara da cewa a musulunci dole a samu shugaba. Shi yasa mafi girman ibada na musulmai, sallah, bayan tauhidi, dole a samu jagora. Bai yiwuwa a yi sallah ba liman inda jam'i ne. Kuma shi ke nuna maka musulunci yadda ya himmatu da al'amarin jagoranci da kuma samun cikakken biyayya ga jagoranci. Duk lalacewar musulmai a yau a ko'ina a duniya, za ka samu in an sa liman, to dole sai abin da liman ya yi za ka yi. Shi ke nuna maka yadda addininmu ke da tsari na jagoranci. Ba bature ya kawo mana wannan ba. Idan ko za ku yi tafiya ko mutum uku ko huɗu, dole a samu jagora. A gidajenmu a musulunci akwai jagora, shine mai gida. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. A ma'aikatunmu gabanin wannan tsarin na zamani muna da shugabanci da shugabanni. Bal a gida wa shugaba ne ga kaninsa. Duk girman mutum, idan yana da wanda ya fi shekaru a cikin wannan zuriyar, to a gaba da shi yake kuma zai mai biyayya.
Tsari ne, ba al'ada ne ba, tsari ne na musulunci wadda ya zanto mun riga ma mun ma manta cewa tarbiyya ce ta addini, mun ɗauka al'ada ce, a addini ne. Saboda haka musulmi, bayanin shugabanci wani abu ne wanda yake ya san da shi aslan. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya zanto shi da kansa yake zaɓen shugabanni, annabawa. Duk wani annabi da ka sani shugaba ne, tun kan Annabi Adam alaihi salatu wasalam, kakanmu, zuwa dukkan wanda suka biyo baya. Kuma in an ba wa mutum jagoranci, ana ɗora mashi aiki. Za ga hatta a gidajenmu su ne, ina dinga ba da misali da gida domin kowa ya san akwai jagora a gida. Da Allah ya ɗora mai jagoranci, sai ce to shi zai kawo abin da za a ci, abin da za a sha, sutura, gida, duk zai shi zai ɗauka, saboda jagora ne. Ko da iyali ta taimaka mashi ko yan uwa, aikinsa ne a matsayinsa na jagora. To haka annabawa, mafi girma abin da Allah ya ɗora musu, gaya wa mutane su san Allah. Domin duk wanda ya zo duniya ya koma bai san Allah ba, ya shiga uku, ya yi asarar wannan rayuwar kuma ya yi ta wacce take tafe. Shi sa Allah ta'ala ya faɗi akan Annabi Nuhu: "Laqad arsalna Nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu inni akhafu alaikum azabu yawmin azim." Yace ya ku mutane na, ku kadaita Allah, ku bauta mashi, shi shi kadai yake, ba wani abokin tarayya a tare da shi. Wannan shine mafi girman aikin annabawa, kuma mafi girman aikin a shugabanni, su tabbata sun haɗa mutane da Allah, sun raba su da abin da zai raba su da Allah. Wannan shine mafi girma, wanda a yanzu ba a ma ɗaukan wannan aiki, ba a ɗauke shi aiki ba. An fi damuwa da wannan rayuwar, wanda yana cikin aikinsa, amma aikinsa na farko shine ya tabbata mutanensa fa sun fi san Allah kuma suna bin Allah. Da an samu wannan kuma, duk sauran rayuwa za ta yi sauƙi, za ta yi wa shugaba sauƙi, za ta yi wa mabiya sauƙi. Idan an san Allah, duk motocin da aka masallacin nan, ko da mutum ya bar mabuɗin motarsa a cikin mota tana da riba, mai ɗauka ba wanda zai ɗauka. Da za ka bar gidanka a buɗe, babu kowa, babu komai, ba mai shiga ya ɗauki komai, saboda mai wanda zai shigan ya san Allah, ba zai aikata ba. Shi sa rigima ce babba idan aka bar ɓangaren haɗa mutane da Allah, aka ce za a yi magungunan abubuwa da yawa, za a sha wahala. To shi sa annabawa da ke su jagorori ne, kuma jagorancinsu daga Allah ne, Allah ta'ala shi ya musu wahayi ya danka musu. To abin da suke so mu tabbatarwa wannan. Wa ila Hudin wa ila adin akahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Shi ma irin abin da Annabi Nuhu ya faɗa, shi ma haka ya dinga jaddada mutanensa. Wa ila Samud akhahum Saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum fadharuha ta'kul fil ardillah wa la tamassuha bisu fayakhudhukum adhabun alim. Shi ma abin da ya soma ɗora mutanensa akai Allah. Hatta Annabi Lut, hatta Annabi Shu'aib, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Ɗan uwana masu girma, duk wani annabi da ka sani, abin da yake so mai na saukar da nauyi na jagoranci shine ya gaya wa mutanensa Allah. Domin da zaran mutane sun yadda su bayi ne ga Allah, to matsalar su ta ƙare. Duk abin da zai zo masu zai zo da sauƙi. Idan ciwo ne, zai zo da sauƙi. Idan talauci ne, zai zo da sauƙi. Idan saɓani ne, idan koma menene, matuƙar an sa Allah a gaba, to abin zai zo sauƙi. To amma idan mutane suka ƙi Allah, ko da an ba su duniya, fitina za ta zamanto gare su. Da a ce kowa a Najeriya za a ba shi Maitama gaba ɗaya nashi ne, liman, ba masallacin kaɗai ba, duk Maitama a ce na mutum ɗaya ne, wani ma a bashi Maitama, wani ma a bashi Maitama, bai gagari Allah ya bamu ba, amma matsala za a samu idan babu Allah. To shi sa cikin abin da muka rasa na jagoranci shine jagorori ba su ɗauki wannan abin da muhimmanci ba. Maganan Allah a baya ciki, baya ciki. Wani ma sai ce maka, "Kar ka kawo Allah nan, nan ana magana ne na siyasa."
Nan ana magana ne na ofis, nan ana magana ne na kasuwa, nan ana magana ne ba ma son aka. To kaga ai an shiga rigima. Ina ba da misali da gidajenmu. Yanzu kai ne mai gida, kai kake kawo abinci, ka kawo sutura, ka gina gida, ka yi komai, duk abin da ake. Kuma a cikin iyalanka wata ce, a ajiye magananka fa, magananka ba ita za a yi gidan nan ba. Ai an samu rigima, babban rigima kuwa. Kuma kana ji ana faɗi. Allah misalinsa ya wuce. Allah shi ya yi duniyan nan ya shimfiɗa ta, ya yi saman nan ya ɗora ta, ya yi ruwan nan ya bamu, ya yi ƙasan nan, komai ya bana ya mana shi. Sai kuma aka ce kuma kana musulmi ba kafiri ba. Ina fata ana gano inda muka ɗebo rigimar mu, domin rigima ce babba, domin kar a dinga nuna shugabanni ana ce ai ka gansu, ai kai ma an ganka, tunda duk da mu ake ciki. Abun ya zamanto kamar ruwan dare, ba a so ma a ji shi. Yanzu idan za ka yi maganar siyasa a masallaci, sai a ce, ah, kaga malamin nan ko ana maganar abin nan ya kawo siyasa. To ai jagoranci aslan mu muka gaje shi a musulunci. Bal kalmar siyasa ai larabci ne, ai ba Hausa bace. Sasa ya susu sausan, siyasa larabci ne, jagoranci. To shi sa 'yan uwa masu girma, bayan wannan shimfiɗa na cewa shugabanni suna da wato ainihin babban aiki a kansu, musamman musulmi ne ga cewa wato ainihin ɗan ɓangaren da aka ɗora mashi, wa'annan ɓangaren ya yi ƙoƙari duk abin da aka ce na Allah ne ya tsayu a kai. Idan an rasa haka, mu mun samu matsala, shi ma ya samu matsala. Ina ga da ɗan wannan shimfiɗan za a gane inda matsalolin mu take a nan ƙasan, domin babu shakka ɗan kaɗan cikin kaɗan suke damuwa da al'amarin addini, bal in sun yi ma ana tuhumansu. Saboda kowa yana so kar ya haɗa kansa da addini, ya fi so a haɗa shi da fati, a haɗa shi da kaza, a haɗa shi da kaza, amma ba addini ba. Abu na biyu shine, shi shugaba a musulunci yana da wasu siffofi. Ba kawai ka tara kuɗi ba ne kai ta yawo kana cewa a zaɓe ni. Hasali mu a musulunci wannan ana ƙyamarsa. A jagorancin musulunci ana ƙyamar mutum ya fito ya ce ni ku bani. Kana fito a ce malamin na ya ba ce a daina kamfen, ban faɗa haka ba, amma ina bayani ne akan al'amarin da ya shafi addinin musulunci. Duk shugaban da yake son a bashi a musulunci akwai matsala, domin taimakon Allah kaɗan zai samu in ma ya samu. Mu a musulunci akan duba ne a yi shura, sai a ce a nan Maitama akwai dattijai kamar guda bakwai, ba za su wuce haka ba. In sun wuce haka, to wa'annan bakwai sun yi fice da shekaru da sanin ya kamata da abin da aka gani a ƙasa. Saboda haka a cikin sunan, in dai ana son wakiltar mu a Maitama, to a cikinsu a ɗauki mutum ɗaya. In ka dube su ko ba za ka samu 'yan giya ba ne, ba za ka samu masu zina ba ne, ba za ka samu dattijai ne. Kai ko da wanda za su zaɓa waɗanda suka san su mutanen banza ne, amma sun san mutanen kirki. To sai a yi shura. Haka yake mu a tsarinmu na musulunci. Ko dai a ce su ɗin guda bakwai ɗin su zauna su zaɓi ɗaya a cikinsu, ba wai a ce da kowa da kowa da kowa da kowa a ce a zo a zaɓa ba, yawan ku shugabanku. To idan ya zanto a Maitama masu yawa 'yan ɓarna ne, kenan maɓarnaci za a zaɓa. Ita ce ƙa'ida. Idan wai da ba su damu da addini ba ne suka fi yawa, to mara addini, domin in addini sun yi sahu za a fi su yawa. Bare uwa uba a Najeriya saya ake da kuɗi. Kuɗi ke na ga dattijanmu suna zaune, kar a ce liman ya zo ya abin nan. Da kuɗi ake saya. Idan baka da kuɗi, ko da ke ga iyaye na mata, ko matarka ba za ta zaɓe ka ba wani lokaci. Sai a ce wani rigima ya kwasowa ne, yana neman gwamna. Ha? Gwamnan Gombe bai da kuɗi. Can cikin ƴan uwansa za su ce ya ɗebo rigima. Tun da Allah shiga ta wani ko da ke abin nan. To sai kaga ana cewa wai a nan ma a anguwansu ma ba za a zaɓe shi ba. Sai ana cewa wai ban da rigima ne, wai me yake da shi? Mu ya mu fa, mu talakawan. Kaga ashe matsala ce wadda ta zama wato balwa, ta zama bala'i. Shi sa idan mutum ya zauna yana cewa shugaba wani yayi kaza, yayi kaza, to ya yi hattara.
Domin annobar ta shafe mu dai gabaki ɗaya. Har ƙara za a kai ka a ce a gaya magabata, wane ya taɓu ne? Gwamna wasa ne a Najeriya? Me ya tara? Da ƙarfi da yaji za a janye shi. In ma bai janyi ba, da kansa sai janye. A bari mana ya zo primaries, ka san na ake shegantakan. Idan ba a san ka ba, ba a yadda da kai ba, wayannan manya-manyan mafiyan ma za su yadda ka, za su yadda ka. Shi sa muna da tafiya mai wahala a Najeriya wajen jagoranci. Kuma bayani akan ta gaskiya ne, amma za ka ji ta kamar wani abu daban. To mu a musulunci shi yasa shugabanni siffofi ake dubawa. Siffofi ake dubawa. Farko cikin siffan shugaba a musulunci ya zanto mai takawa. Za a gane, domin takawa shine duk abin da Allah ya umurta kai ƙoƙari ka kamanta, abin da Allah ta'ala ya hana ka nisanta, shine takawa. Kuma a cikin mutane har yanzu ana gane, za a ce kai, in aka ce wani ya kaza, za a ce ƙarya ne, ba shine ba, ba zai yi ba. Saboda mutane tun a duniya sun mai shaida. Wane yana ina yanzu, a ce in dai an kira sallah to wane yana masallaci, sai dai akwai larura. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ku shaida wa masu wato ainihin wato zuwa masallaci akai akai, ku shaida musu tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa manzo Allah sai ke cewa sahabbai, ana akhshakum lillah, na fi ku tsoron Allah. Ba wai magana ce ta baki ba, a haka abin yake. Domin shi tarbiyarsa daga Allah tabaraka wa ta'ala ne, babu kamar sa, ba a taɓa yi ba, ba za a maimaita ba. To amma ka samu shugaba bai da siffa ta tsoron Allah, amma ya tara dukiya. To shine idan ya fito neman gwamna, ba za a yi tantama ba, za a ce a ai wane ai ya cancanta, ai ha ba ku sani ba, ai yana da kaza da kaza, ai duk kaza ɗin nan ma ai duk nashi ne, ai frontier ne ya sa waɗansu ne, amma duk nashi ne. To kaga kenan zai iya gwamna kenan. Mu talakawan mu ne muke makin. Yanzu a gwada a gani, a ce limamin masallacin nan ya je jiha su ya nemi gwamna, daga masallacin nan za a buga marwa a ce lafiya kuwa liman? Kaga kenan muna da matsala babba. To takawa siffa ce ta shugaba, amana siffa ce ta shugaba, ya zanto mai amana. Yanzu ba a kulawa da wannan. Allah ta'ala ce inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum, da shugaba ake magana, wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Ka gani ko siffofin guda biyu da amanan da adalcin an ka wannan ayan. Allah ta'ala da kansa ke umurta. Kenan wanda za a bamu wannan matsayin a musulunci ya zanto mai amana, ya zanto mai adalci. Wa yake wannan umarnin? Allah. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanat, dukkan amanoni ku sallama ma waɗanda Allah ta'ala ya ɗora ku a kansu. Kaga anan ba musulmi kaɗai ba, har wadda ba musulmi ba yana ƙarƙashin musulmi, Allah zai tambaye shi, ba dama ka zalunce shi. Haƙƙinsa duk abin da ake bayarwa dole ka bashi. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, ahliha ga baki ɗaya wanda aka ɗora maka, har dabbobi. Idan kai hukunci, wa idza hakamtum bainan nas, kaga abun ya fito ƙarara, ba bainal muslimina ba. An tahkumu bil adli, kai hukunci da adalci. Yanzu ba a duba amana a jagoranci, ba a duba adalci, inda a Najeriya ne ba a duba shi. To idan aka rasa wa'annan abun guda biyu ga shugaba, to an samu matsala, an samu matsala babba. Kenan mu a Najeriya aka ce yanzu a fasa a duba abun a ƙur'anance, a sunnance, to tun daga farko ma, tun ba a san waye ba, muna da matsala. Saboda tsarin karan kansa bai taimaka ma shugaba ba. Ana son shugaba mai haƙuri, duk abin da za a kama ya zanto yana da haƙuri. Allah ta'ala ce wa Annabi Muhammad sassan duk haƙurinsa, wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tahzan alaihim. Allah ta'ala ce kai haƙuri kamar yadda annabawan nan manya manya suka yi haƙuri. Daman su ulul rusul guda biyar ne, ulul azmi guda biyar ne. To kai haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri, domin kai ne shugabansu, dole ka fi su haƙuri.
Shi sa sharaɗi ne babba ga duk wanda za a ba jagoranci a tabbata yana da siffa ta haƙuri. Idan ba haka ba zai kai labari ba. Idan har Allah ta'ala zai yi umarni alal wujubi ga manzo sallallahu cewa duk haƙurin sai ƙara haƙuri, to kaga ai babban babban lamari ne haƙuri a siffan jagora. Dole shugaba ya zamanto karimi, mai karamci, ba marowaci ba. A Najeriya alhamdulillahi yawanci shugabanninmu suna da karamci, sai dai ina aka samo dukiyan nan ne ba za ka tambaya ba, amma kaɗan ne marowata a shugabanninmu gaskiya, musamman musulmai suna da karamci, kuma siffa ce mai kyau ga jagora. Kare zanto jagora marowaci, ga dukiya a baitulmal, ga dukiya nasa, amma shi shi kadai, banda shi da iyalansa ba wasu, wannan ba daidai ba ne. Annabawa gabaki ɗaya karimai ne. Idan ka dubi kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, lokacin da ya baki mala'iku, bai san ma mala'iku ne ba. Liman da ya shiga gida ya ga baki, raƙumi ya ce a kawo a yanka. Ka san ko hidimar raƙumi ba gani ba ne. Kisa ba a son shugaba ya zamanto marowaci. Kullum in dai akwai to a bayar. Shi yasa wani ba kawai ya zo ya samu manzon Allah sallallahu cikin sabansa, wasu riwayan cewa ma shaƙe shi yayi, ya ce a bashi haƙƙin Allah. Annabi sassan ya murmushi. Wasu riwayan suka ce bashi ne, amma dai alaman haƙuri, alaman karamci, alaman wato ainihin tausayi duk ya tabbata. Domin da cewa ya a cinye shi a lokacin ɗanye cinye shi zai, amma sai ce a je baitul mali a ɗauko a bashi, a ɗauko a bashi. Za ka ji riwaya daban-daban na haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umairu bin Wahab daga Makka aka bashi kwangilan ya zo ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Jarumi ne, ba taɓa jarumi wanda ya sa wani abu a gaba a Larabawa na jahiliya kamar Umairu ba. Baya faɗuwa abin da ya saka a gaba sai ya yi nasara. Shi sa suka zaɓe shi cewa ya je kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina bayan an yaƙin Badr. Laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Wannan yaƙin ya tarwatsa girman Makka a wajen dukkan mabiyansu, saboda an yi nasara a kansu a yaƙin Badr bisa jagoranci na adalci na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daman shi shugaba baya tsokana, baya tsokana a musulunci, ba tsokana. Kaga irin yadda aka azabtar da musulmai a Makka, ba a taɓa ramawa ba, ba wai a kai hari ba, a'a, ba a taɓa samun kissa ɗaya a ce gashi Annabi sassan ya tura a je a rama abin da aka yi wa sahabinsa, ba a taɓa samu ba. Har masu rubutu Yahudawa, babu abin da za ka samu na rubutu a Makka cewa mun mai da martani balle mu kai wato hari. Shekara 13. To amma da aka yi yaƙin Badar, da yake akwai jagoranci na adalci, suna tare da Allah, suka yi nasara. Wannan ya sa mutanen Makka suka ce to fa abin da za a yi fa, a je a kashe manzo Allah a Madina domin girma ya faɗi. To shi yasa akwai hayakila tun ba yau ba. Shi ko bai da kuɗi, Umair bai da kuɗi, amma gwarzo ne ba na wasa ba. Kuma ya ce bai taɓa yin ƙarya ba a rayuwarsa, yana kafiri fa. Ya ce to in kun bani wannan kwangilan, a bayan takobi mai kyau, doki mai gudu, kuma kar kowa ya gaya wa iyalinsa in an koma gida. To da iyayena mata suna ji, ba da ku ake ba, amma matsalar shine idan labari ya zo wajen ku galibi ya fi saurin yaɗuwa. Kaga tun a jahiliya, ba musulmai ba ne fa, suna shirya ka'idodin nasara na kashe Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace abu na ƙarshe, akwai bashi a kaina, ba zan tafi ba, ban sani ba ko ba zan dawo ba, sai an biya bashin nan tafi. Yau musulmi nawa ne suke cin bashi da ma tunanin ma ba za su biya ba sai a lahira? Amma yana kafiri, ya san haƙƙin wani. Suka ce an biya, tunda suna da dukiya. Kab Umair ya kama hanyar Madina. Umair bin Wahab ya gudu, ya san ba yadda za a yi wani ya kai Madina, duk iya iya ƙoƙarinsa ba zai riga shi kai Madina ko da labarin ya kai. Ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga fadarsa, ga sahabbai suna zaune.
Kafin ya zo, Jibril alaihi salatu wasalam ya zo ya ga manzon Allah sallallahu kaf abin da ya faru da wane da wane da wane da abin da kowa ya faɗa, an gama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yana shigowa, Umar ya gan shi radiyallahu anhu, Umar bin Khattab ya ce: "Hadhal wajh ma ja'a bil khair." Wannan fuskan ba da alkhairi ya zo ba. Ba ilimin gaibi ba ne, firasa ce wadda Allah ta'ala ke ba wa bayinsa. Sa'an nan duk Madina ana jin sunan Umair. Lokacin ba TV, ba wani rediyo, abin nan, an san sunan amma ba a san shi ba. Sai ya ce wa mutanen Madina, ya ce: "Haza Umair." Wannan shi ake cewa Umair a Makka. Kowa sai gyara zama. Sai Sayyidina Umar bin Khattab sai ya shaƙe shi, ya ƙwace takwabinsa, ya hankaɗa shi. Saboda girman shugabanci da tausayi na shugaba da karamci na shugaba, Annabi Muhammad sassan ya ce: "Sake shi ya Umar, ba a wa bako haka a musulunci." Yanzu idan ba limamin wannan masallacin ba, kowa aka ce zai zo kashe ka, kuma aka baka labari, kuma ga takobi a hannunsa, ga komai da komai ya shirya, a magana a sake shi a taso ba, sai dai liman. Liman din ma saboda imani ya ce: "Sake shi kuma ka bayi takobinsa." Umairu ya ce: "Tun da aka min haka, na san ba zan yi nasara ba a wannan karan, ba zan yi nasara ba." Saboda karamci yana da kyau. Shugabanninmu musulmai na da, hatta arna da yawa sun musulunta saboda karamcinsu. Dubi labarin kisan Sardauna, yadda aka dinga musulunta. Wasu wajen ya yi ta musuluntar da su, tun da ya tafi musuluncin ya tsaya, suna maguzawa har yau wasunsu. Karamcin shugaba ba kankani ba ne. Saboda haka aka sake shi, sai jikinsa ya mutu. Sai Annabi sun sai ce da shi: "Matso kusa da ni." A wannan ai sai dai liman. "Matso kusa da ni." Ya matso, ya ce: "Matso." Ya matso. Sanda ya zo dab da shi, sai ce: "Me ya kawo ka?" Ya ce: "Na zo ga ɗana ne wadda aka kama a yaƙin Badr." Ya ce: "Wannan kayi gaskiya, musulunci yana da tausayi, za ka ga ɗanka. Banda wannan, me ya kawo ka?" Ya ce: "Ban taɓa ƙarya ba, amma sai na yi a lokacin." Sai ce: "Banda wannan, ba abin da ya kawo shi." Sai Annabi sun ce: "Matso kusa sosai," da takwabin hannunsa. Amma saboda bayi da gaskiya kuma ya karamcin da bai taɓa zata ba, sanda ya matso daga shi sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce da shi: "Ai da kai da wani da wani da wani a Makka aka baka kwangilan ka zo kashe ni, aka baka wannan takwabin, aka sa mai guba, aka baka doki mai gudu, aka biya ma bashi, shi yasa ka zo ka kashe ni. Abin da ya kawo kenan." Sai takwabin ya faɗi hannunsa, sai ya miƙe tsaye. Da yake daman sun san Allah, su Larabawan wa'ancan ba irin namu ba ne na yanzu, ba irin komu ba. Samawati wal ardi la yaquluna Allah, sun sani. Sai ya ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah." Sai musulunta. Kaga karamcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ya gaya mashi abin da ya kawo shi ana ji. To ba a ji ma Umar ya shaƙo shi radiyallahu anhu, bare ya ce: "Ka zo ne ka kashe ni?" To ko wannan masallacin mutum ya zo ce zai kashe lima, ya shiga uku, za a ce ya tabu ne, za a yi maganin shi. To bare Annabi Muhammad. Sai ya musulunta, ba a san me suka yi ba, saboda karamcin shugaba da kulawa da neman a dace, ba neman wato ainihin a tozarta ba ko a walakanta ba. Kuma kafiri ba musulmi ba. Yanzu shugabanninmu suna da irin wannan tunanin? Kafirai na ƙarƙashin jagorancin musulmi, ko a local government ko a state ko a federal, abin a kula da shi ne a bashi haƙƙinsa. Ba dama ka tozarta shi. Kaga irin wannan mutumin da ya zo, kaga abin da ya kawo shi. Amma mu ka dubi abin da muke ciki a yau. Ya musulunta, can Makka ana ta jira a ji, domin bai taɓa wani aiki ya gagare shi ba. Wanda suka zo saye da sayarwa daga Sham, Suriya, suka biyo suka tafi Madina, suka zo Maka, aka tambaye su ko wani abu ya faru a Madina, aka ce ba abin da ya faru. Ko wani abu da an ga yan kasuwa sun zo, abin da za a so mu tambaya, ko wani abu ya faru a Madina. Can sai waɗansu suka zo suka ce wani abu ya faru. Menene? Umairu ya musulunta, Umairu ya musulunta, Umairu ya musulunta. Hankalin Maka ta tashi, tashi sosai, saboda abin da ake zaton ba shi aka samu ba. Ka san me aka yi bayan musulunta? Ɗan karatu kaɗan yayi, ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka san an yi hijira, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka Aw yukhrijuk aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkurun wa yamkuru Allah wallahu ma khairul makirina. Duk makircin da suka yi na su kashe manzo sallallahu ko su daure ko su, Allah ya fici ya kawo shi Madina. Sahabbai suka biyo shi, aka yi hijira. To shi cewa yayi yanzu a bashi dama ya koma Makka, zai je wa'azi a Makka shi Umair, saboda ka san ba ƙaramin mutum ba ne. Annabi ya mai izini ya koma Makka. Idan ya kwakwasa gidanka ka fito, sai ya nuna ma takobin nan da ya kai Madina, sai ce ga ta nan ba a canza ta ba, ko ka musulunta ko ka bar ne musulunci na. Sai ga mutum ya tura kofansa dan ya san Umair wane ne shi. Shi an yi hijira amma dawowa Maka yi kuma ya zauna lafiya, saboda jarumin gaske ne ba na wasa ba. Mutane suka ta musulunta a hannunsa kuma a Makka. Shi yasa jagoranci na musulunci jagoranci ne na kula da kowa da kowa, na neman maslaha wa kowa, hatta wanda ba musulmi ba. Hakkin ka ne kana jagora musulmi ka neman mashi wato ainihin sauƙi duniyarsa da lahiransa idan ya yadda. Amma la ikraha fi din, ba ka yi tilasta mashi shiga addinin musulunci, amma za ka kwaɗaitar da shi, za ka ba shi hakkinsa, ba za ka tauye ba. Akwai ahuwa na shugaba a musulunci, shugaba mai yawan ahuwa ne. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu duk irin abin da aka mashi a Makka, bayan an buɗe mai Makka, inna fatana laka fatahan mubina, da ya buɗe Makka ya tara mutanen Makka, ya ce me kuke zaton zan muku a yau? Suka ce karimun ibn karim, mai karamci dan masu karamci, mun san karamcin za ka yi mana. Sai ce izhabu antum tulaqa, ku je duk na yafe muku. Shi yasa Makka a lokacin wanda bai musulunta ma kunya yake ji, saboda babu abin da ya saura. Duk abin da ake yi na tsiyataku da walakanci an yi, har kisa an yi, amma Annabi sallallahu alaihi ya zo ya ce ya yafe musu. Siffa ce ta shugaba ne zamanto mai yafiya, ba mai yawan cewa ai wani ya min, ai sai na ai kai dukkan ƙarfi yana hannunka, Allah ne baka. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Karfi ne Allah ta'ala ke ba mu jagora, ko musulmi ko kafiri. Kowa aka ɗaura a Najeriya yanzu shugabanmu, Allah ya tattara mashi ƙarfin sojoji, ƙarfin 'yan sanda, ƙarfin 'yan sandan ciki, ƙarfin duk wanda ka sani da ƙarfi an tattara an bashi. Allah ne ya bashi. Da haka yake bai da wannan ƙarfin, amma da zarar an rantsar da shi, to barin ga maka ko kaninka ne kai hattara, wallahi ko sai ce a kai ka Kuje, kafin ai tambaya an kai ka. Alkali ma wanda ba abun nan. Jiya muna magana da wani alkali ya zo sallar juma'a masallacin mu, da aka ƙara huɗu ba, ya ce gata malam, na ce a hattara ne, don yanzu sai ku kai mutum Kuje, kafin ya ankara ya kai can, ba za a yi tambaya ba, sai daga baya a yi tambaya. Saboda ƙarfi ne Allah ta'ala ke ba wa mutane a cikin bayinsa, ko ba kowa yake ba ba, ko ba alaman yana son ka ba ne ya baka, ko ba alaman yana son ka ba ne ya ƙwace, yana ba ma wanda ya ga dama, yana ƙwace a wajen wanda ya ga dama. Annabawa ne kadai su an ba su bisa cancanta, ba su da matsala. Shi sa Annabi Suleiman ne ya mulki yadda ya ga dama, ya yi mulkin da ba za a ƙara irin wannan mulkin ba, mulkin da hatta tsuntsaye da kiyashi da kifaye na cikin ruwa yana magana da su, suna magana da shi, Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. Amma da yake suna su na musamman ne, ba da matsala ko ɗaya Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. Bilkisu da aka tattaro ta gabaki ɗaya tana wani barazana inda take, aka kwaso ta gadonta kafin ta iso ma kyafta ido an kawo gadon. Eh, kai yanzu an baka Najeriya kana rigima, ko an baka wani state ko local government, gabaki ɗaya kafin a kifta ido an kawo gadon sarautanta, an kawo Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. Saboda mulki. Yanzu wanda technology da ake da shi duk ƙarya ne. Duk wannan technology ba zai kai mulkin Annabi Suleiman ba, ba za ka samu ba. Dama addu'an da shi ne kar a ba mu kowa bayan shi, Allah kuma ya ansa mashi. Saka duk wani jirgi da kake tunani, ko wani jet ko wani waye waye, an yi abin da ya fi wannan a mulki, kuma an bi Allah. Shi Annabi Suleiman fa in zai tafiya fa iska yake hawa fa. Kana maganan wani jet, zai ce ma iska ta tsaya, yana magana da ta tsaya ta daskare, sai ya hau, sai ce liman ina ladan, ci ga ladan, ina mai wanke masallaci ga sunan, ina wane, ina wane, ina, sai a ce duk a hau, sai a hau, sai a tsaya kai, sai ce a kama hanya kawai, sai ta tafi iska.
Wata rana yana sararin samaniya, shi tawagansa suna yawo a sama. Wani manomi a gonan sai ga Annabi Suleiman, ya ɗaga ido ya ce subhanallah. Sai ya ce ma iska, ki tsaya, ki sauka. Aka saukar da su a gonan. Kai ka isa kawa jirgin sama haka? Ya kira shi ya ce me kace? Ya ce na ce subhanallah, da na ga irin mulkin da Allah ya baka, na san Allah ne ya baka, sai na tsarkake Allah. Sai ce wannan kalmar da ka faɗa, ladan da aka baka tafi mulkin Annabi Suleiman alaihi salatu wasallam. Shi yasa idan kace subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, an baka ladan abin da dukkan rana ta haska a duniya, na abin da ake nema na gidaje, na motoci, na tufafi, na komai. Wannan kalmar kadai manzon sassan shi ya faɗi, kuma hadisin ya inganta, yana cikin Bukhari da Muslim. Ya naqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar khairun mimma tala'at alayhi shams. Ƙasar rana idan ta haska, ba Najeriya take haska, duk duniya take haskawa. To duk abin da ranar ta haska da ake nema a duniya, to abin da aka baka na lada ya fi shi. Akwai talaka a cikinmu da wannan zikirin? Babu shi, sai dai in ka talautar da kanka. Amma saboda kawai son duniya na shugaba, sai ya dinga tara duniya, ya tara duniya, ya tara duniya, musamman a Najeriya. Karsa me zai da wannan duniya? Wani ma ya riga kai koli fa, koli ya kai koli, amma ya tara wannan, a ce wani nashi ne, wannan ma nashi ne, wannan an siya da sunan wani, wannan an siya da sunan wani. Kuma yawanci shugabanninmu haka suke, da mai sallan da mara sallan. Ai an ga abin da shugaban banki na da ya yi tara. Ka san idan kana kai ba a ganewa, ba a gane, a ce wannan nashi ne, wannan ma nashi ne. Bisa billah, ina za ka yi su? Me za ka yi da su? Ni na jin mamaki ma da ba su hauka cewa, domin idan ka tara irin wannan, ai hauka za ta taɓa ka, tunda dai kuɗin nan ba yawo za ka yi da su ba. Shi sa wasu ba sa bacci sai an ba su ƙwaya, saboda kuɗin ya yawa. Sai a ba shi ƙwaya, ya sha ƙwaya, ya sha ƙwaya, idan ta mai yawa sa'an nan ya samu ya bacci. Kai Mujahid, ka kwanta kawai sai kawai minti 5 ka yi baccinka, ba ka da matsala da kowa. Shi sa jagorancin musulunci daɗi ne da shi. Annabi Muhammad sallallahu duk waɗannan siffofin Allah ya ba shi su. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lallai kana da ɗabi'u, ɗabi'u, ɗabi'u mafi kyawu, ba a taɓa yi ba, ba za a maimaita ba. Shi sa Allah ta'ala ya ce da mu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ga wanda yake son ya haɗa Allah lafiya, to yayi koyi ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda shugaba ne abin koyi. Ɗan uwa masu girma, lokacin da manzo sai ya koma ga Allah, aka ba wa Sayyidina Abubakar jagoranci. Daman ishara na Annabi sallallahu ya nuna cewa shi zai zama shugaba, domin mafi girma abin da muke da shi mu a musulunci banda tauhidi, sallah. Sallah kuma tauhidi kowa tsakaninsa da Allah ne, kowa tsakaninsa da Allah ne. Sallah ana gani, shi yasa aka sa sallan farillai ma dole ka yi shi ana gani. Kaga komai ana so a yi shi a ɓoye, amma sallah Allah ta'ala ya sa a yi a fili, kowa yana gani. Ka zo sau 5 masallaci a ganka. To wannan ibada mafi girma, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya soma ɗora Sayyidina Abubakar ya jagoranci sallah yana raye. Wannan shine alama mafi girma na cewa shine zai karɓar mashi kujera bayan koma ga Allah. Bayani ne masu yawa wadda Sayyidina Abubakar babba ne ko a wajen hijira. Saniya sunaini isma filgari idza qulu sahibi la tazan inna Allah ma'an, yana da makami mai yawa ko wajen hijira tare suka taho, shine mafi kusanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da aka bashi a baya so, kaga ba kamfen ne ba, a baya so. Cikin jawabin da yayi, wa qad wullitu alaikum wa lastu bi khairikum, ni aka ɗora yau akan ku, amma ba ni ne na fi kowannen ku alkhairi ba. Kaga tawazu, kankan da kai. Amma shugabanni kaga suna su da kansu suke ba ma kansu girma. Yanzu ko a hanya, abin takaici a Najeriya, shugaba in zai wuce da mota ya ga ga 'yan sanda, ga sojoji, ga waye, ana har kaga ana dukan mutane musulmi kuma a cikin gari.
Ba a bayan gari ba. Ya talaka zai yi? In ka duba sai ga musulmi ne. An sha yin hatsari da irin wannan gangancin, ko ba a magana a kai, ana ganin daidai ne, ba daidai ba ne. Shugaba yana da abin da idan ya yi ya zalunci mabiya bayansa, ya zalunci su. In kana sauri ne sai ka fito da wuri. Idan kana tsoro ne, in akwai jirgin da zai kai ka, kar ka takura mu bayan Allah, ko kafirai ne kuwa. Bari ka zo ka rikita waje, su ma masu ba da hannun in suna wajen su ma su ruɗe. Wanda bai sani ba da wuri ya yi daji, wani ma a dake shi da bulala. Wata rana wani babba nan wajen Zone 3 ya zo zai wuce. Ba zan faɗi sunan malamin ba, wani malami ne cikin ustazanmu na abin da na Abuja. Yana wata 'yar gura-guran motarsa. To ashe babba ne yake bayansa, aka dinga ihu ana cara, shi bai ma sani ba. Ƙarshe sai lokacin da an kara an riga an zo dab da shi sai ruɗe. Aka wuce shi, aka ja motan da shi ɗin gaba ɗaya, aka kai shi ofishin babban. Aka ce wannan motan ba ta da duty saboda dai kawai bata ba da hanya ba. Can sai wani ya leƙa ya ga gemu ya ce, "Ah, ashe wane ne?" To wannan gemun ta ƙwace shi. Wallahi da ba da haka ba, wannan motan ba duk duty ta ba ta da duty. Kaga zalunci ne wannan. Saboda dai kawai yana kan hanya, mutane sun kauce, shi ya ruɗe, ba ganganci ba ma yake so, amma ba da duty. A ranar aka san ba da duty. To shi sa ƴan uwa masu girma, duk wanda Allah ya jarraba da jagoranci, kankan da kai ya kamata yi. Walastu bi khairikum, ba ni na fi ku alkhairi ba. Saboda Allah sai ya taimake ka, sai ya baka dama, sai ya yassare maka, sai ka kamanta. Saboda matsayin shugabanni a wajen Allah babba ne. Duk wanda Allah ta'ala ba shi jagoranci a duniya, Allah yana nufin shi da alkhairi, sai idan ya ƙi. Idan ya ƙi kuwa, bala'in da zai hau kansa sai ya fi na talakawa. Saboda za a zo da mutum idan ya bai daidai ba, za a zo da shi a ɗaure, sai ya ba da haƙƙin kowa a suke shi. Haƙƙin kowa a yanzu a Najeriya, a baka gwamna ko wani minista ko wani chairman local government, ba ƙaramin al'amari ne ba. Shi sa sahabbai suke gudu. Sai ga mutum an ce an bashi gwamnan kaza, ya ce a shi bai da ba, ai ta bugawa da shi. Musamman a zamanin Umar dan Khattab. Dan Khattab, Allah ya ƙara mashi yadda, lokacin da yake jagoranci, aka ce a Madina sai ya zaga da dare ya ji ba matsala kafin ya zo ya ci abinci a gidansa, saboda yana tsoron kada ya ci abinci a ce a Madina waɗansu sun kwana da yunwa. Yanzu aka haɗa jagoranci irin namu. Amma duk da haka, lokacin da Sayyidina Umar zai koma ga Allah, ya sa shura na mutum bakwai da ɗansa a ciki, ya ce a zaɓi shugaba a cikin wa'annan, amma banda Abdullahi ɗan Umar. Idan an yi daidai daidai, wato uku da uku, inda ɗan Abdullahi ɗan Umar yake nan za a zaɓi shugaban. Idan an yi saɓani kenan, aka ce misali ana son wane, ga uku nan, ga uku nan, shi wanda za ke so, kaga sun zama bakwai kenan da shi. To inda ɗansa yake nan za a shiga, za a ɗauka, amma banda Abdullahi ɗan Umar. Ya ce abinda Umar ya ɗauka na nauyi ya ishi a raba ma dukkan zuriyansa gobe kiyama in wahala ta balle akan shugabancinsa, kar a ƙara ba wani. Abinda za su ɗauka nauyi ya ishe su, kar a ƙara ba wani. Kaga su sun san abin da ke fuskanta na barazana a gobe kiyama ga shugaba. Haka Usman bin Affan shi ma ya jagorancin nan, yana takatsantsan. Kai, na Umar bin Khattab aka ce akwai ran da yana zagawa ya samu gidan marayu suna kuka ba abinci. Duk masu tarihi sun kawo wannan. Ibn Kasir ya kawo shi, Tabarani ma ya kawo shi. Ya ji kuka, ya tsaya a waje, ya ji kuka, ya sallama ya shiga. Ya ce, "Me yake faruwa?" Ta ce, "Ayya, ai marayu ne, babansu ya rasu, babu abin da za su ci, suna kuka. Tunda akwai itace da ruwa, sai na hura wutan, na ɗora ruwa, na sa duwatsu, na ce masu ya kusan dahuwa, ko sa yi bacci. Garin baccin ne ba su yi ba, yunwan ya ƙaru, shine suke kuka." Ita ba ta san ma Umar dan Khattab bane radiyallahu anhu. Yace, "Wai haka ya Umar." Yace, "Azaba akan ka ya kai Umar." Ya tafi baitul mali da kansa, ya tada first lady na gaskiya, suka je suka ɗauko abinci. A bayan Umar ɗan Khattab ya ɗauko abinci, sha'ir. Aka zo ce, "Ki shiga a dafa musu abinci."
Yana zaune aka dafa musu abinci. Duk littattafanmu na tarihi sun kawo wannan kisan. Suka ci abinci, iyalinsa tana nan, yana nan a zaure. Sai take ce ma iyalin Umar, ta ce da ma dai shi ne shugaban musulmai wannan mutumin, saboda tausayinsa ya kai. Ita kuma bata gaya mata komai ba, ba irin namu ba ne. Ita ce, "A ni da first lady, ba ki sani ba ne." Allah ya kyauta. To ba ya ta zo ba ɗaura abincin ba, bale ta ce ita ce. In ta ce ita ce, an ma ci gaba. Aka yi shiru, aka ƙare, aka ci abinci. Ya ce ta gaya mata ta zo baitulmal gobe, za ta samu kasan abinci. To ai bata sani ba, sanda ta zo baitulmali ta gane ashe Umar ne da iyalin suka zo gidan jiya. Irin wannan jagoranci shi musulunci yayi. Wata rana kasan kafiran da ke kewaye da musulmai suna jin labarin Umar da adalcinsa da amanansa, suka taho su ga waye na Umar ɗin. Aka zo ba a same shi a gidansa ba. Aka tambayi jama'a ina yake, suka ce ya bi nan. Ana zaton ya tafi da tawaga, shi kadai ya je bayan gari, ya abin da zai yi, ya kwanta ya bacci. Yana Umar bin Khattab. Suka je suka same shi da siffan da aka gaya masu shine yana bacci. Suka jira ya tashi, suka ce, "Aminta, adalta, sun manimta, ka yi imani, ka yi adalci, shi sa ka yi bacci." Yanzu akwai shugaban da zai fita yanzu a Najeriya yana yawo har je bacci a wannan kidnappers din, inda ga kuɗi nan, ga kuɗi nan, kuɗi babba, ba ɗan tsaro, ba kowa. To shi sa aiwa masu girma, tarihinmu na jagoranci wato abin alfahari ne a duniya ga kowa, kuma abu ne a rubuce, ba a ɓoye yake ba. Haka su Usman bin Affan, haka su Aliyu, haka duk wanda suka biyo, suka biyo, suka biyo, suka biyo, dukkansu masu kamantawa ne. To da yake mawdu'in yana da yawa, dole in dawo Najeriya, domin anan ake bayanin, la'alla ya amfane ni, ni da sauran wanda za su ji. Idan ka ɗauko kurkusa zamanin ɗan Fodiyo, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda cikin kabarinsa. Lokacin da ya taso akwai musulunci a Najeriya mai ƙarfi. Hasali ma a ƙasashen Borno musulunci ya shigo tun lokacin sahabbai ne. Najeriya musulunci ba bako ba ne a wasu ɓangarensa, musamman Borno. Ya shigo ƙasar Hausa, su Kano, su Katsina, duk wayannan duk ƙasashe ne na musulmai, suna musulunci, amma ba jagorancin musulunci ba. Kuma akwai maguzawa da yawa, kuma sarakan ma mafi yawancinsu masu zalunci ne, amma musulmai ne, suna sallah, ba kafirai ne ba. Lokacin ɗan Fodiyo ya zo, shi isar da saƙo yake, ba faɗa yake da shugabanni ba. Yana gaya musu abin da Allah ta'ala ya ce da dukkan ladduba da dukkan itirami, ba kuma kafurta su yi ba, domin musulmai ne mafi yawancinsu, duk da kamar yadda ambata akwai maguzawa a ciki. Har ya kai ga ya yi ƙarfi, an sa shi a gaba, ana jin tsoronsa, ana yaƙansa. Hijira ya yi ma ya basu, aka sake binsa, aka sake binsa, har ya kai ga za a kwama. Har aka so kwamawa, ya dinga samun nasara, ya dinga samun nasara, ya dinga samun nasara, wanda zance ne mai yawa, mai faɗi, har ya kai ga tabbatar da shari'a musulunci a mafi yawancin arewacin ƙasar nan da kuma ƙasashen da ke kewaye da mu, irin su Nijar, irin su Kamaru, duk an yi musulun, an yi wato ainihin daula ta musulunci a ƙarƙashin Usman Dan Fodiyo. Kai har Ilori kan akwai tuta na musulunci, kamar yadda ake da shi a Bauchi, haka ake da shi a Ilori. Shi sa har yanzu Fulani ne masarautar Ilori a yau, Fulani ne, kuma har yau suna Fulatanci a cikin gidan sarauta. Dan ni na yi aboki ya rasu, mun yi karatu da shi a Madina, ya ce ana Fulatanci a gidansu. A nan Abuja ya rasu, sunansa Mai Tuta. Uban yana fatan ya zamanto basarake, shi yasa ya kai shi karatun addini saboda a ɗora akan kakanni bisa jagoranci na ilimi. Amma Allah ta'ala bai kaddara ba. Allah ya ji kansa da sauran da suka riga mu. Hatta Ede a Osun State an yi shari'a a zamanin Dan Fodiyo. Bal wani yanki na Lagos wanda ban iya haƙaƙa shi ba tun na ya rubutu a kayi, shi ma sun yi shari'a musulunci a zamanin Dan Fodiyo. Kenan shari'a ce wata ta tabbata, kuma duniya ta san an yi wannan.
A shekara ta 1804, 1804, ya zanto shari'a ta tabbata a dukkan inda Ɗan Fodiyo ya mamaye. An ba da tutoci. Shi yasa za ga dukkan sarakunanmu wanda ake cewa na gargajiya, sarakunan addini, ba sarakunan gargajiya ba. Wannan kuskure ne. Idan suna gargajiya za a iya cewa suna gargajiya, amma su sarakunan addini. Shi yasa za ka ga ga gidajensu, ga masallaci. Duk inda ka zaga, duk biranenmu na arewa yanzu, in ka hasko yanzu nan ka sa torchlight wanda batirin bai mutu ba, za ga dukkan gidajensu, ga gidansu ga masallaci, ga gidansu ga masallaci, saboda sarakuna ne na addini, kuma addini suke tutiya da shi, kuma addini suke yi. Shari'ansu, ma'amalansu, aurensu, gadonsu, komai addini muke. Shi sa mu al'umma ce ta addini asalin, kuma da jagoranci mai tsafta. Duk wani rikici idan ya faru, ko na gona, ko na gida, ko na aure, a musulunci ake maganinsa. Sai lokacin da Bature ya zo, da shi yana adawa ne da jagorancin musulunci a koda yaushe. Mu ba ma adawa da su. An dai ji kaɗan daga cikin yadda manzo sallallahu ya yi mu'amala da waɗanda ba musulmai ba, kuma haka ya kamata har yau mu yi. Amma su aslan ba sa son mu. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Haka suke, ba za su canza ba. Wannan yasa mai farin hanci daga can Burtaniya, ka ga Najeriya, ga Burtaniya, launin mu ba ɗaya ba, harshen mu ba ɗaya ba, komai mu ba ɗaya ba, al'adun mu ba ɗaya ba, suka gangaro suka taho suka yaƙe mu. Kuma abin da suka so mayaƙa, jagorancin musulmai suka so mayaƙa. Ba da za ka ƙi wannan, domin haka yake a tarihi, babu wanda yake faɗin saɓanin haka. Suka gangaro daga can wajen ruwa Lagos, suka dinga gangarowa suna yaƙan mu har Lakwaja. Duk wayannan shari'a aka yi. Suka gangaro suka yaƙi nan, suka su Bidda, ƙasar Nufe gabaki ɗan musulmai ne. Aka yaƙi nan, aka yaƙi can, har aka yi Sokoto. Nan ne khilafan mu take. Aka yi yaƙi mummuna, aka kashe iyayenmu da mafi miyagun makamai na wannan zamanin. Amma yanzu sai Bature ya ce maka wai kai ɗan ta'adda ne kawai dan ka ce musulunci za ka yi. Amma shi da ya tsallako da jan kunnensa ya zo nan ya yi kisa da miyagun makamai wadda ba mu da su a lokacin, shi ba ɗan ta'adda ba ne. Kuma iyayenmu sai suka yi likimo kamar ba san wannan tarihin ba, domin jagorancin Usman Dan Fodiyo tun daga 1804, wato 1804 zuwa 1904, shekara 100 cir. Wasu malamai suka ce a zuwa 1903, wato shekara 99 da ya jagoranci. Su suka karya wannan jagorancin a 1904. Hatta shugaban musulmai na lokacin, Attahiru na biyu, ya yi ne ya yi hijira daga Sokoto, ya kama hanya ya baro Sokoto. Ka duba tsawon Sokoto zuwa Burmi, ga wanda suka san Gombe akwai Ashaka Cement. Burmi yana kusa da Ashaka Cement ne na kasan Gombe. A nan kabarin Tahiru yake na biyu. Tura suka kashe shi a wajen, suka kashe dukkan sarakunan da suka ga ba za su zauna a ƙarƙashin tutan Bature ba, suka bi shi. Shi ne aka ce masu akwai hatsari, wannan nasarar Sokoto bai tabbata ba in ba a kashe Attahiru ba, to har yanzu ba a yi nasara ba. Aka je aka yi kisa, aka yi yaƙi mummuna a Burmi. Yanzu kabarinsa yana wajen, domin tarihi ba ka iya canza shi. Yanzu in ka je za a nuna kabarinsa. In ka kabarin yan uwansa duka a Sokoto da wurare daban-daban, in ka je za ka ga gansu. To shi nasa a nan Burmi yake, kasan Gombe, saboda sharrin Turawa. Amma duk da haka su ba 'yan ta'adda ba ne. Liman ya ce dai za a dakata. Da ke jagoranci abu ne yana da faɗi, yana da yawa, amma yana da kyau tarihinmu na jagoranci mai kyau ya zanto ana maimaita shi, manya su tuna, ƙanana su sani. Mu ba 'yan ta'adda ba ne musulmai. Addininmu addini ne mai son kowa da kowa, kuma jagorancinmu ke fassara shi a aikace. Kuma jagorancin Ɗan Fodiyo ya tabbatar da wannan a aikace, ba wani matsi.
Wanda yake so ya musulunci, wanda baya so, amma ba za a bari mutane su dinga danna mutane suna zalunci ba. Zan gurgudo tunda liman ya bada takarda cewa bayan wannan ne tafiya ta yi tafiya, aka ba mu 'yanci shekara ta 1960, aka su Ironsi, aka zo su Gowon, aka zo Murtala, aka zo haka dai ake tafiya, aka yi Shagari, aka yi Buhari, aka yi Babangida, duk dai aka sanan ana tafiya, wani lokaci namu, wani lokaci nasu. Babangida Shonekan, wadda ba ma san shi ba a ƙasar nan, shi ma ya ɗana na wata 6. Abacha, Allah ya ji kansa, ya shure shi, shi ma ya hau. Allah ya ɗauki ransa, shi ma aka ba ma Abdulsalam, shi kuma sake dankawa Obasanjo, daman ya taɓa yi, shi ma ya ja, aka ba ma Yar'adua, Jonathan, har kuma aka zo kan Buhari, har yanzu kuma ake kan wani shi Tinubu. Haka dai tafiya take, da daɗi ba daɗi haka ake tafiya, amma ba musulunci ake ba. Da mai bindigan da mai siyasa duka ba musulunci a ciki. Tsari ne na ɗan adam aka ɗauko ake bi, wanda shi a musulunci abu da ke kan jagora na farko shine ya haɗa mutane da Allah, kamar yadda na ambata tun farkon tafiya. To ko bai yiwuwa ya yi haka da dokan ɗan adam, bai yiwuwa. Wannan a gane da kyau, bai yiwuwa shugaba ya zamanto ɓuɓɓugan abin ɗaukansa ɗan adam ya tsara ba Allah ba, a samu zaman lafiya, ba zai yiwu ba. Ko an samu na lokaci ne kaɗan. Allah bai yiwu haka ba. Inil hukumu illa lillah, hukunci aslan na Allah ne. Shi ne ya san gaibu, shi zai ce kaza a yi, kaza kar a yi, shi kaɗai. Hatta annabawa ba a ba su daman shar'anta shari'a ba, Allah kaɗai. To duk al'ummar da ta ce a'a, ita wannan bai mata ba, tana da masu ƙwaƙwalwa 'yan majalisa, tana masu ƙwaƙwalwa wakilai, tana masu ƙwaƙwalwa a jiha, su za su tsara tafiya, to an shiga bala'i. Idan kafiri ya wannan, daman shi bai yarda da Allah ba. Amma musulmi mai imani aslan bai da zaɓin doka idan ba na Allah ba. Duk waliyin da aka ba mu wannan matsayin na jagoranci, idan ba zai dinga ɗauko abin da Allah ta'ala ce a yi ko a bari ba, to ya samu matsala shi ma. To shi sa matsalolinmu ke da yawan gaske, suna da yawa. Daga maɓuɓɓugan ɗaukan dokan matsala, su masu aiwatar da dokan matsala, mu da za a aiwatar da doka a kanmu mafi girman matsala. Don idan ana wannan bayani sai wani ce, ka gani ko, ai manyan nan, ai su ne, ai kaza, ai kaji wa'azi, ai kaji gaskiya. To wanda ya sace takalma a masallaci shi ma minista ne? Ai akwai matsala. A makabarta an je za a binne mutum, handset ya faɗi a cikin kabari, wani ya ɗauka, shi mai handset ɗin bai kula ba, saboda daga baya za a bashi, a zo ana neman handset da gagara. A masallaci a buga waya, mutum ya sace wayan ta ya ƙara a jikinsa a masallaci. Shi wannan chairman local government shi ya wannan. Saboda haka muna da matsaloli ba su da iyaka, ba su da iyaka. Ɗa ya haɗa baki a kashe ubansa. Wannan kana jin in an bashi chairman local government, kana jin za a wannan an kashe ta. Ya kashe ubansa don duniya. A nan Abuja fa, a nan Abuja fa. To shi sa matsalolinmu idan muka duba da kyau, mu ne matsalolin kanmu mu ya mu. Amma jagorancin musulunci babu kamarsa. A duk da liman yana ta hararana, zan kuma tsaya saboda shari'a ake bi a masallaci. Amma ban so a ce na dakata a gaban da yake da muhimmanci ba, gaban demokuraɗiyya wadda muke yi a yau, wadda za ka ji an yi shiru an miƙa wuya. Demokuraɗiyya kafira ce, kar ka ji ko da wasa, kar ka ji ko wani tantan, kafira ce. Ita asalin tsari ne wadda babu Allah a cikinta. Tsari ne na mutane su taru su zaɓi wanda suke so kawai. Idan an ga dama a saba ma Allah, idan an ga dama a bi Allah, amma su babu Allah a cikin tsarinsu aslan. Babu ita, babu ita. In ka zaɓi Jonathan ba matsala, in ka zaɓi Tinubu ba matsala, in ka zaɓi koma waye, su a nasu tsarin babu Allah a ciki. Kai ne idan ka je kana musulmi za ka san yaya za ka yi ka gama lafiya. Amma ita tsarin ba ta yarda da wani addini ba.
Shi yasa Allah Ta'ala yake ce mana a cikin Suratul Nisa'i, yace: "Alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa." Allah Ta'ala ce, shin baka ga waɗanda suke riya imani ba? Suna cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah. Riyawa, za'am. Ƙarshen ayat ta biyu Allah Ta'ala ce, in aka ce da su, to ku taho mu yi hukunci da Ƙur'ani da suna, sai su ce a'a, mu ba ma son a bai da mu baya, ba ma son a ce mu kaza kaza ne. To shi kafiri baya jin kunya yana kare nasa, kai ne kake jin kunya ba za ka kare naka ba? Kai da kake da lahira, wa duniyar ta riga ta kare. Ra'aital munafiqin, kaga ai ba kafirai bane wa'annan munafikin, munafikai a musulmai ake samun su ai. Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa, suna kakkarewa, suna kawo dalilai, suna kawo kaza kaza. Wannan bayanin da muka yi ɗan kaɗan na jagorancin musulunci shi zai kawo tashin hankali? Wanda za a bi ka gida a baka abinci, wanda kafiri za a bashi matsayinsa, shi zai kawo tashin hankali? Ko wannan da nan da ake da kashe-kashen da ake saboda zalunci? Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa fa kaifa idza asabatuhum musiba bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yalifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid anhum wa idhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Kar ka yadda da su, ka tsaya ka fahimci wannan abin da kyau. Shi yasa abin da ba za ka ji malamanmu an yi taro musabbabi wannan abin a yi mai matsaya da 'yan izalunmu da 'yan ɗariƙunmu da 'yan baruwanmu da 'yan waye-waye, wannan duk an yi itifaki cewa gaskiya ne. Amma yana da wuya kaga an zauna an tattauna me ya kamata a yi a ƙasar nan. Ba mu da hujja gaban Allah, dan yawa muna da shi, masu kuɗi muna da su, malamai muna da su, 'yan boko muna da su, ƙasa muna da shi, hankali, komai Allah ya mana shi. To me dalili? Ƙarancin imani da son duniya. Su suka tsallako suka yaƙe mu don su tabbatar da nasu, amma mu ba ma yaƙin ba, mu ma tsaya mu yi matsaya ma a addinance, mu ce mu mun ƙi. An kasa. Sai ka ji ana ta zage-zage, ana ta kafirce-kafirce. Ga abu muhimmi wanda shi zai ta rayuwar kowa, jagoranci. Dukiyar da Allah ya mana ƙasar nan ai bai ƙirguwa. Dukiyar da ke ƙasa ma ba a san su ba, bai ƙirguwa. Amma sam an ƙi. ‘Yan uwa masu girma, wannan fitinan da muke ciki ta jagoranci ba irin ta Allah ba, ta siffofi na shugabanni ba irin wanda yake addini ba, shi ya jawo mana yanzu rashin tsaro a ƙasar nan. Shi ya jawo mana. Kuma sai Allah ya jarrabe mu ya zanto inda muka fi yawa mu musulmai, shi ya fi munin rashin tsaro a yanzu. Abu na biyu, talauci, shi ya jawo mana. Ƙasar nan ba talaka ba ce. Ka ga yanzu wani gawayi da aka samu a kogi ana ɗiba gawayi fa kawai. Duk duniya ana son wannan gawayi, gawayi kawai. Yana nan a zube ba a san da shi ba. Duwatsu manya-manya, ashe gawayi ne kawai ake nema a duniya. Gawayi. Malam Mujahid, in aka baka tirela 5 sai ka zama mai kuɗi. Gawayi yana nan kawai ana ta ɗibansa. Aka ce kuma mafi kyawun gawayi. Ga abubuwa ga su nan ma'adinai da yawa, amma muna cikin talauci saboda babu jagoranci mai kyau. Yanzu wannan kidnapping da ake yi, kai ba rashin jagoranci ya jawo shi ba? Rashin jagoranci ya jawo shi. Muna da sojoji masu ƙarfi a duniya, an yarda da su. Muna da 'yan sanda ƙwararru, na ɓoye ƙwararru, kuma sun san aiki har yanzu. Har yanzu sun san aiki. 'Yan tsaron Najeriya sun san komai, amma abu ya gagara saboda babu jagoranci na gaskiya. Munafurci ake yi. Sa'an nan ba bin doka. Sai a yi doka, sai a tsallake ta. Su wane da wane ma asalan ba dokan a kansu. Shi jagorancin ma yanzu a ce a Najeriya, liman kar ka tsorata, a ce in an yi budget Wai minista sai ya je ya ba da rashuwa kafin budget ɗinsa ya tsallake? Wai bai faɗuwa kuma kowa ya sani, hukuma da hukuma. Ai mun faɗi, ai mun faɗi warwas. Ai wallahi wannan fitin da muke ciki, Allah yana tausaya mana da yafi haka. Shugaban da ya kamata a tsorata, wanda ya kamata yana da kwarjini, amma shi zai kai kuɗi ya bayar wa 'yan majalisa domin a zartar da abin da yake so na shekara na kuɗi. Kuma manya sun sani, ƙanana sun sani, an yi shiru, ana so kuma abu ya gyaru. Ta yaya zai gyaru? Ta yaya zai gyaru? Na taɓa yin wani shugaba na aikin haji, ba na ƙasa ba, na jiha. Ya ce min, "Malam, budget ɗinmu nan fa, sanda aka ce mu kawo wani abu na jiha fa, wannan FCT ɗin," ya ce sai an kawo kuɗi. Na ce, "A kawo kuɗi na me? Wai in ba kawo ba, wannan budget ɗin ba za ta wuce ba." Na ce, "Me za a yi da shi?" Wai wannan kuɗi idan an saka, da zarar an soma abun nan sai na waye na kai masu. Na ce, "Je ka gaba, ni ba da fatawa akan wannan." To saboda lalacewa yanzu sai mu ce wai ya je ya bayar. To yaushe za a gyara? Shi sa na ce wannan maudu'i ba ƙaramin maudu'i ba ne. Kuma wallahi sai an tashi an tsaya, in ba haka ba abin zai ta ƙara muni ne, zai ta muni. Ba buƙatar muna da matasa a ce ba su da aiki a Najeriya. Ya kamata ne muna ɗebo mutane muna ba su aiki a ƙasar nan. Ba tunanin matasanmu mai za su yanzu suna camp NYSC ana taimaka ba, yaro ya fito ya shekaru ba da aiki, ko ba a koya mai sana'a ba tun farko, ba a gano cewa to fa muna da barazana kaza da kaza akan matasanmu ba, saboda haka ai masu kaza, ai kaza ba, a'a, sai turanci kawai. To da dai liman yana ta daga hannu, ina kan sallah ta ɓaci ta azahar, tunda anan zan yi, a ya kamata da samu waje na tsaya. Amma abu mafi muni da ya kashe ƙasar nan, cin hanci da rashawa. Shi ya taɓarɓarewan tsaro, taɓarɓarewan tattalin arziki, taɓarɓarewan ilimi, rashin tarbiyya, duka hanci da rashawa shi ya jawo shi. Kaga mutum da bindiga a hannunsa, ya yi ɗamara, amma yana cewa direba ya kawo wani abu. Har canji ana bayarwa, ni na gani, muna shiga motan kasuwa mu, Malam Mujahid, ba irin limamin Annur ba ne. Sai ka ga an ba mutum kuɗi ya ba da canji da ɗamara da bindiga, ya ɗan makala bindigan yana irga canji. Fi sabilillahi, ya la'antan Allah ba zai dinga sauka akan mu ba? Bayan manzon Allah sun ce la'anar rashi wal murtashi. Yanzu la'ana nawa take sauka a Najeriya a kullum? Shi shaidan sau ɗaya aka la'ance shi, sau ɗaya aka la'ance shi, shaidan ya zama abin da ya zama. Amma mu kullum la'anta na sauka. Shugabannin da ya kamata su ɗaga hannu sai Allah, talakawa mu suna cikin bala'i, su suke saukar da la'anonin yake sauka akan su, akan mu gaba ki ɗaya. Ina ga dole in dakata liman, illa in ce duk da wannan yanayi ya zama dole a samu mutane na ƙwarai shiga siyasa. Domin shi a musulunci idan barna ta yi yawa ba a barinta ta ci gaba. Kar a ce na ce kafara ce saboda haka ba za a shiga ba. A duk manyan mu su shiga su rage irin barnan da ake a ciki. Idan ana barna 100 ka rage 5 kaɗai, ka yi jihadi. Saka ba yadda ake cewa ne a ai kafiri ne duk wanda ya ka ba, ba wai kafirai ne masu yi ba, shi tsarin kafiri ne. Wanda ya imani da shi ne zai kafirta, wanda bai imani da shi ba. Ai a Makka, ai jagororin Makka lokacin da manzo yana Makka ai kafirai ne, amma sahabbai da suka musulunta a lokacin ai ba kafirai ne ba. Amma a Madina da aka yi shari'ar musulunci akwai musulmai munafukai, duk da shari'ar musulunci ake. Saka ba shari'ar musulunci ke kafurtawa ko ke shigarwa ba, itikadinka shi ke baka matsayin kana musulmi na ƙwarai ko musulmin banza ko ma kafiri ko ma munafiki. Shi yasa dole ne a samu mutanen ƙwarai su shiga a mara musu baya da taimakon Allah, abinda za su iya gyarawa su gyara, abinda ba za su iya gyara ba su jira kuma waɗansu su ƙara gyarawa. Kuma kar a fidda tsammani, la tai asu mai ruhillah. Haka annabawa suke, ba sa fidda tsammani. Annabi Yusuf duk da jefa shi da aka yi a cikin rijiya bai taɓa fidda tsammani ba, har ya zo ya mulki, ya zanto minista na kuɗi. Wayannan miyagun yan uwan nasa Ya ce a tattaro su gaba ɗaya da iyalansu su zo Misra, su zo su ci arzikinsa. Haka zuciyar musulmi jagora yake, yana wanke ko da yaushe. Annabi Yusuf ya nuna wannan misali. Waɗanda suka kashe shi, shi ya ce a kawo da iyalansu da kowa su zo su daula inda yake. Dan bai fita tsammani ba har Allah ta'ala ya tabbatar mashi da muradinsa. Da wannan zan ce shugabanni wanda suke ƙoƙari suna nan har yanzu, muna musu addu'a Allah ya taimake su, domin addu'a idan ta amsu akan shugaba, gyaran da zai yi yafi na masallaci. Dan liman sai dai ce qala Allahu qala rasul, amma shi wancan doka zai bayar na ƙarfi, dole kuma a yi. Shi yasa dole mu dinga musu addu'a, kar mu dinga la'anta. Wannan ba tsoro ba ne. Idan kiki da kiki ta kama na kai bayani kuma kar ka ja da baya, kar ka yi ƙarya, kar ka zo ka ce wa mutane a dimokuraɗiyya musulunci ne, amma yi shi ƙarya ne, ba musulunci ba ne. Muna da yin ta don larura. Kuma mutane su shiga da yawa, don hannu idan sun yawa masu son gyaran, gyaran zai yi sauƙi akan an bar waɗansu 'yan kaɗan wanda sun je tsangwaman su ake da an gansu sai a soma ba su sunaye. Yanzu 'yan majalisa sun san su waye waye, ka gani, wakilai su ma sun san su waye waye, saboda hannun sai ya yi kaɗan. Allah ya ba mu dacewa, Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Wannan ƙasa tamu mai albarka, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi. Na sake godewa da aka bani wannan dama. Abin da na faɗa daidai daga Allah ta'ala yake, abin da na kuskure ma gaskiya Allah ya yafe mai, yafe mana. Allah ya tara mu cikin aljanna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Wa alaikum salam.
To, abin da ya rage mana shine godiya mai ɗimbin yawa a wurin Malam Dr. Tajuddin. Muna yi maka godiya mai yawa. Sauran kuma wanda suka halatta su ma muna yi musu godiya. Allah ya sa duka mu amfana da wannan bayani na malam. Tunda lokaci ya ƙure, sai mu ce Allah ya sada mu da alheri. Yanzu za mu yi sallah azhar. Muna godiya ƙwarai, malam.
اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، والتفرق من بعده تفرقا معصوما، وألا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا